Masha Allah, a yau abin da nake so za mu yi a gurguje shine za mu kawo aya a cikin Alkur'ani da ta nuna mana cewar duk wani abu na duniya da kake so sai da Allah ya nuna ma cewa ka so annabi fiye da wannan abun. Sannan mu ba 'yan uwa musulmai dama, saboda muna so a dama da su a cikin shirin, kowa ya kira ya gaya mana ya wato irin yanda ya fahimci soyayyar annabi a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma wanda yake da ƙalubale, yake ganin cewa Alkur'ani bai ce a so annabi ba, ko kuma shi maƙiyin annabi ne, to wannan dai a ka'ida ba ma buƙatar maƙiyin annabi ya kira. To amma in ya ga zai kira ya ƙalubalance mu akan cewa ba wata aya da ta ce a so annabi, ko kuma yana ga soyayyar annabi haramun ce, to wannan ƙofa a buɗe take. Mu kuma za mu ba wa annabi kariya da ƙarfin Allah, kuma za mu kare shi da ayoyin Alkur'ani, kuma muna da yaƙinin sai mun kayar da duk wani munkirin da yake ganin cewa shi ba masoyin annabi ba ne, ko kuma yana ganin cewa zai kalubalance mu akan soyayyar annabi. Saboda haka yanzu a taƙaice aya ce zan karanta da farko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 24. Allah yana cewa: qul in kana aba'ukum, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abana'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku na aure, wa ashiratukum, da danginku, duk sauran dangi, babbanninka da ƴaƴan yayye da ƴaƴan ƙanne da dukkan wani wanda kuke kusanci da shi, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da wato kuka tara, wadda kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma wani kasuwanci, wata tijara wadda kuke tsoron karyewarta, wa masakin tardawnaha, da manya-manyan gidajen nan da kuka yarda da su, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, wannan shine yafi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da yin jihadi akan hanyar Allah. To in haka ne, fa tarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, ku yi jira har Allah ya zo da ainihin wato al'amarinsa. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne. A ƙarƙashin wannan aya, ‘yan uwa musulmai, za mu fahimci cewa wato duk yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka, wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da mahaifinka, fiye da mahaifiyarka, da nassin Alqur'ani mai girma. Duk yadda kake son ɗanka da ka haifa ko ‘yarka, wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan ɗan naka. Wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da ‘yarka, da nassin Alqur'ani mai girma. An ji biyu. Wa ikhwanukum, duk yanda kake son ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko yanda kake son ɗan uwanka uwa ɗaya, ko yanda kake son ɗan uwanka uba ɗaya, wajibi ne, ko yanda kake son ƴar uwarka mace, yayarka ko ƙanwarka, wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da dukkanin ƴan uwanka, da nassin Alqur'ani mai girma. Wa azwajukum, duk yanda kake son matarka, kana ganin in ba ita ba sai rijiya, in ba ita ba za ka haɗi zuciya ka mutu, in ba ita ba kai rayuwarka ba ta da amfani, in ba ita ba za ka sha poison ka mutu, in ba ita ba kai.
To subhanallah, ‘yan uwa ayi haƙuri, insha Allah Sheikh zai dawo yanzu yanzu in Allah da za a ci gaba da karatu kamar yadda ya ce za a ba da dama, ‘yan uwa za a ba wa ‘yan uwa dama, insha Allah za ku kira, kuma kowa ya tanaji aya. Aya ake so ka kawo wacce take magana akan son soyayyar manzon Allah ko kuma daraja ta manzon Allah. Kowane ɗan uwa, kamar yadda malam ya fara kawo wannan aya, to abin da ake so ‘yan uwa da Allah a yi sharing ɗin wannan karatu domin ya je wajen ‘yan uwa shaf shaf su ma su kira domin su samu damar kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Ya zamanto kowa abin da ake nema a wajen ku shine kowa ya tanaji wata aya wacce zai kawo wacce take nuna daraja da ƙima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za a yi amfani da wannan a ƙara nuna wa mutane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Saboda daraja da ƙima, duk duniya babu wani littafi da zai nuna maka daraja da ƙima ta Annabi Muhammad fiye da Alƙur'ani. Alƙur'ani shi kaɗai ne ya tabbatar mana da wannan, kuma babu wani abu, babu wani littafi da ya isa ya kawo abin da Alƙur'ani bai kawo ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Muna jiran Shak, insha Allah yanzu zai dawo kuma za a ɗora karatun kamar yadda aka saba insha Allah. Yan uwa dai kawai ku dakace mu kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Wannan shafi namu mai albarka insha Allah zai ci gaba da kawo mana irin waɗannan muhimman karatuttuka masu tarin albarka, ta yadda za mu gane daraja da ƙima da kuma irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa mana baiwarsa a ƙarƙashin wannan addini namu na musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Ina ga Shek yana kan hanya yanzu, insha Allah Shek zai dawo yanzu. Yan uwa, ina ga barin dan ba mu sata amsa. Yawwa, ga Shek ya dawo kafin ma insha Allah. Yawwa Shek, tafaddali awalan.
Yawwa Malam Siraj, na dawo ko? Network ne ya sauke ni. Ba a jin ka Malam Siraja, ba a jin ka.
Okay, kana jina yanzu Shek?
Yanzu ina jin ka. Na'am, ƴan uwa musulmai, ana jin wato bayanin da muke daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa azwajukum, ko matayenku na aure. Wajibi ne duk yadda zaka so matarka ta aure ya zama kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da matarka. Wannan amaryar taka da kai a uwar gidanka ce, duk yadda kake ganin matarka to wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da matarka. Haka ke ma yar uwa, wajibi ne ki so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da mijinki. Wannan nassi ne a cikin Alkur'ani mai girma. Wa ashiratu, kuma haka nan danginku, dukkanin danginka, yayan mahaifiya kaninta, yayan mahaifi kaninsa, yar kanwa, yar yaya, dukkan sauran danginka na duniya, kakanni, wajibi ne da nassin Alkur'ani ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan dangin naka gaba ɗaya. Shine wa ashiratukum wa amwalun lati taraftumuha, da tarin kuɗin da kuke tarawa, kuɗinka na banki da ka tara, da gold ɗin da kake da shi, da manya-manyan gidaje da ka gina, da shagunanka na kasuwa, da manya-manyan kararori, gidaje da filaye da gidajen mai da gonaki, da duk irin wata taska da kake da ita, wajibi ne da nassin Alkur'ani ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan kuɗin naka. Bayan haka, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwanci, kowace irin sana'a kake, in kai ma'aikacin gwamnati ne, minista ne kai, sanata ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, wajibi ne ka so Annabi Muhammad fiye da wannan kujerar taka. Da nassin Alkur'ani wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da kasuwancinka da duk irin hannun jarin da kake da shi a kowane kamfani da kamfanonuwanka gaba ɗaya, da nassin Alkur'ani. Wa masakin tardawnaha, da gidaje. Ka san ɗan adam da son gida, an gina manyan gidaje manya-manya, an yi underground, an yi bene hawa kaza, an yi duk abin da za a yi. Allah ya ce wajibi ne ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan wato ainihin gidaje naka. Shine ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, waɗannan su ne mafi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa da jihadi akan hanyar Allah. In haka ne Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, to ku yi jira har Allah ya zo muku da al'amarinsa. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Sannan bayan haka idan muka duba suratul Ahzab sura 33 aya 6, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Saboda haka Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, wajibi ne zama ka fi san annabi fiye da kanka. Sannan matayen annabi iyayenmu ne baki ɗaya. Sannan bayan haka duk wani dan uwanka wajibi ne ya zama kaso Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da shi. Dan Allah ya ce mana a cikin suratul Tauba sura 9 aya 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu kuma baya son ya gama a matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya so ya ga mun sha wahala. Kai Allah ya ce wanda ya cutar da annabi ma Allah ya ɗebe mai albarka. Allah ya faɗa mana wannan a suratul Ahzab sura 33 aya 56 zuwa 57.
Yace innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. In ka cutar da annabi ma duniya da lahira Allah ya tsine maka albarka. An gane jama'a? Saboda haka yana da kyau kai wanda yake aibata annabi ma, wanda yake aibata annabi ma Allah ya ɗebe mai albarka. A suratul Kautsar, sura ta 108, aya ta 3, Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Shi yasa za ka ga duk wanda yake wa annabi jafa'i ko yake taba mutuncin annabi ko yana daraja ko yake taba annabi, to Allah zai ɗebe mai albarka, wannan ba zai albarka ba, kuma bayan shi zai yanke danginsa, ba zai yi wani naso na kirki ba. Da saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice ba za mu yi karatun saboda mu ba ku dama kuma ku shigo, wato mu saurare ku, mu ji kuma muna so mu ji darajojin annabi a cikin Alkur'ani daga bakin yan uwa musulmai, ayoyin da suka daraja annabi, da ayoyin da suka yi bayanin matsayin annabi, da ayoyin da suka wajabta mana biyayya ga annabi, da ayoyin da suka wajabta mana soyayya ga annabi. Yau muna so mu dama da yan uwa musulmai, mu mabiya Alkur'ani zalla, dama kullum muna jaddadawa mu ne cikakkun masoya annabi na haƙiƙan haƙiƙa, domin tsabar soyayyar annabi ne yasa muka riƙe Alkur'ani. Duk wani littafi da ya ɓatanci ga annabi ya zama cewa muka jefar da shi. Yana daga dalilin da yasa muka jefar da Muslim, saboda ya yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce iyayensa na wuta. Yana daga dalilin da yasa muka jefar da Sahihul Bukhari, saboda shi wannan Sahihul Bukhari ya yi ɓatanci ga annabi Muhammad, ya ce an mai sihiri, ya ce annabi ya yi tsirara a bainar jama'a, wal iyaz billahi. Saboda haka waɗannan littattafai darajar annabi suka taba, shi yasa muka watsar da su. Saboda haka yan uwa musulmai, so muke a faɗa mana darajojin annabi a cikin Alkur'ani mai girma. Muna so mu sharaka da yan uwa, ka kira mu, so muke mu ji zunzurutun ayoyin daraja annabi, da ayoyin koyi da annabi, da ayoyin biyayya ga annabi, da ayoyin da Allah ya nuna soyayyarsa ga annabi. Duk wata aya dai da ta nuna darajar annabi da soyayyar annabi muke so ƴan uwa su dinga kira suna kawo mana a cikin Alkur'ani mai girma. Wanda yake da ƙalubale kuma yake ganin zai taɓa annabi, to wannan ko ba za mu bashi dama ba, za mu kare annabi iya ƙarfin mu da ƙarfin Allah subhanahu wataala, tunda abin da Alkur'ani ya koyar da mu kenan, mu mabiya Alkur'ani zalla. Saboda haka malam Salatu, za mu iya ba ƴan uwa dama su shigo cikin wannan program mai tarin albarka domin mu tattauna da su ko da minti 10 ne, domin mu ba ƴan uwa dama su ma su samu ladan soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar mu kwashe ladan mu kaɗai. Na so dai a ce ni kaɗai na kwashe ladan, to amma saboda ƴan uwa musulmai na san su masoya annabi ne, ba zan musu haka in kwashe ladan soyayyar annabi ni kaɗai na ƙyale su ba. Saboda haka zan ba su dama su shigo mu makalkale a cikin daraja da falalar annabi da taimakon annabi da kuma ainihin wato daraja annabi da mutunta shi a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka ƴan uwa musulmai, muna ba da dama a shigo, wato ko kai mabiyin Alkur'ani ko kai dan uwanmu ne dan ɗariƙa, ka san ƴan ɗariƙa su ma masoya annabi ne, mun yi tarayya da ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa a soyayyar annabi. Saboda haka ƴan ɗariƙa za ku iya kira kuma ku kawo mana daraja da falalar soyayyar annabi da yadda kuka ji daɗin wannan program na mai taken wato mai tarin albarka. Taken karatun ban faɗa ba tun farko shine soyayyar annabi. Taken karatun kenan, soyayyar annabi. Saboda haka ƴan uwa a shigo mu yi soyayyar annabi ƙwarai da gaske.
Na'am. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Ina gani kafin ƴan uwa su fara shigowa, ni mata zan kawo akwai ayar da Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani saboda darajarsa, saboda daraja ta Annabi Muhammad ma Allah subhanahu wataala abin da ya ba mu, abin da yake nuna mana shine dole sai mun yi imani. Shi yake cewa litu'minu billahi wa rasulihi, sai Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukuratan wa asila. Kaga wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna mana babu yadda za a yi a matsayinka.
Na ji ne.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka da shigowa. Sai dai
Yusuf Alhassan.
Na'am.
Sheikh Mansur tare da Imam Rashid Abdulkarim Hotoro, ina muku fatan alkhairi.
Na'am, sai dai Sheikh ya dan samu matsalar network kaɗan, ya sauka, amma insha Allah yanzu zai dawo.
Allah sarki to.
Na'am.
Insha Allah rabbi za mu iya yin talikin mu ko?
Eh, za ku iya yi Sheikh, za ka iya yi.
To masha Allah.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da ake yi.
Na'am, masha Allah. Muna godiya malam.
Zan dan yi tsokaci akan abu da ya gabata kwana biyu lokacin da Imam Rashid ya zo zai gabatar mana da muhabara na unguwar mu ta Rijiyar Lemo. Sai kuma muka samu jarrabawa ta to su za mu iya kiran su ɓata gari, tunda sun zo sun tashan mana taro, taro bai ne tashi ba. Yawa, abin da nake so in sanar da duniya, musamman al'umma da suke sauraron mu. Daga cikin ƙarerayin da shi Karen Turji ya yi, ya nuna kamar shi mai ɗaukar mai kyamara ya nuna wai kamar ba a san da zuwansu ba, ko ba wai yana cewa ba a gane shi ba. To abin da nake so in sanar da su shine, tun suna titi da suka to sun yi rabin tafiya, an sanar da kwamitin da suke shirya wannan karatu cewa an ga Karen Turji yana tafiya a ƙafa, shi da yaransa suna tafiya. Sun yi tunanin titin ba shi da nisa da tafiya, ta suka ga tana da yawa, suka tare mashin, suka hau mashin. Aka kawo sannan ƙarshen titin, muna kallon su har suka zo suka shi Karen Turji ya leƙa ya kalla masallacin, ya ga jama'a a zazzana dai ba a fara ba, suka koma gaban masallacin suka zauna. To wannan na yi wannan magana don su san cewa mun san da zuwan su, kuma duk kwamitin da suke shirya karatun nan sun san da zuwan su, duk zaman da suka yi a wajen an san da zuwan su. Sai dai illa ba mu yi tunanin mummunan ƙudiri ya kawo su ba, mun yi tunanin sun zo su saurari karatu ne sai su tafi. Insha Allah. Ya yi maganganu da yawa da yawa, to amma dai za mu ɗan ɗau ɗan, saboda lokaci za mu ɗau ɗan kaɗan mu ɗan ba shi amsoshi.
To na'am.
Ya ce wai an hana shi ya yi tambaya. To ni tambayar da nake so in yi masa, daman daga fara yin karatu, Imam bai fi minti 3 da fara karatu ba zuwa 5. Ya shigo masallacin nan ya ɗaga hannu ya ce yana da tambaya. Shin daman daga fara yin karatu ake yin tambaya? Wannan shi ne tambayar da ya kamata ya amsa ma kansa in zai ma kansa adalci. Amma a cikin karere da ya a bidiyon da ya ɗazu mai minti 12 da wasu 'yan sakanni, sakan 3 ne, ya ce wai an hana shi ya tambaya. Duka da fara karatun Imam duka bai fi minti 5 ba, kawai ɗaga hannu ya ce yana da tambaya. A gefe wasu da ba su gane shi ba suka ce mai yi haƙuri a kammala. Yake haƙura. Aka ƙara tafiya ba a ƙara minti 3 ba, ya ƙara yin magana ya ce yana da tambaya. Aka ce mai saurara, karatu ake yi tukuna.
Gaskiya.
Har dai manyan malamanmu daga cikin makaranta suka ji abin da yake faruwa suka fito suka shigo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu fi sabilillahi malam, wanne wanda ya wannan abin shine zo zai ce wai ya zo an hana shi tambaya. To amma ba za mu yi mamaki ba, tun ka duba ita aƙidar tashi da su ɗabi'un nashi, ba za mu yi mamaki ba in ya fito yake irin wannan ƙarairaye ƙarairayen.
Na'am.
Da akwai kuma wata ƙarya da ya ce wai ya yi bincike a unguwar, wai su ba su da jama'a. Ya duba masallacin ma ya ga yara da kulawa da dai wasu ƙarairayin. To mun zaci zai faɗi abin da ya fi haka ma a matsayin aƙidar shi da ɗabi'unsa. Ai mu mun zaci zai ce babu makarantar ma, ba shi malamin kawai hayar wajen aka ɗauka. Haka muka zaci zai faɗa dan a ɗabi'un a halin ƙungiyar da ɗabi'arsa shi kan shi. Haka muka zaci zai faɗa, to amma ya rage ƙarya ya yi kaɗan.
Gaskiya ne.
Su kuma wayannan yara masu albarka da yake gani yake kiran su wasu ƴan kulawa a zaune. To wayannan dai na yanzu da suke ba shi wuta, suke ba ƙungiyar tashi wuta, a haka suka taso aka rena su har suka zo na matsayin. To su ma wayannan da yake gani a hakan su ne za su taso za su gaba da baza mai wuta da ƙungiyar tasu gaba ɗaya insha Allah rabbi.
Insha Allah wannan gaskiya ne.
In Allah ya yana ganin su kamar abin reni, to a yanzu ma ya tabbata ba abin renin ba ne ba, tunda ai ya san wutar da suke karɓa shine har yake dima ya gangaro abin da yake cewa ya rera ɗin maluma, kuma ya zo ya kasa wuri har sai da ne mai tada fitina. Allah ta'ala dai ya mana maganin shi tare da gudunmawar manyan malamanmu. Allah ya taimake mu, malamanmu suna wajen, kuma kamar da za a ji a karatun Imam ya faɗa, mu mutane ne masu biyayya, masu jin maganan manya. Ba bayan da muka yi dai buɗe bakin shugaba, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce a dakata, kuma haka nan aka dakata sai ka karatu tashi haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ya ce wai bai tada hankalin kowa ba, wallahi duk tsoron Allah malam, al'ummar dai tada hankalinta a wajen nan Allah kare san adadinta.
A tunda aka mutum zai tambaya aka ce mai ya haƙura a kammala karatu kuma ya ƙi haƙura, ai iya wannan ma ya ɗauke hankalin mutane daga sauraron karatu, an dawo ana sauraron sa kenan.
To ka gani kuma bayan ya tada hayaniya an tashi daga karatun, al'umma sun fi awa ɗaya a wajen, wasu daman al'umma ba su kammala zuwa ba. Ai da duka fa abin ke garrafa abin bai zo ya zo ya kawo wannan fitinar fa malam. Shi ne zai kama wata shaida ta ƙarya abinda ba a fi minti 5 da farawa ba ya shiga.
Ba da wato. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabi alamin, amma malam minti kaɗan akwai magana da ban faɗa ba, afuwan.
Na'am.
Yayi wata magana ya ce wai lokacin da ya shiga wai ya ga al'umma sun firgice, wai shi imam ɗin ma wai ya firgice ya canza salon karatu. To a ƙa'ida ta taslimin jadaliyyar ma malam ka bar shi a haka ne. Malam su ne fa suka je dutsen ma suke cewa ai tanadin bindiga. To kuma malam ya shigo yana ta kurukuru yana ta daddaga malam an ba mun san me yake tafe da shi. In ma ni kusa da shi din su nutsu ai ba abin laifi bane ba. An ci su dai bidiyo yana nan, bidiyo yana yawo, sun ce ai tanadin bindiga. Kuma mai gidan shi ne shi turjin masallacin shi kuma karen shi sai muka gani tsilim ya shigo mana cikin al'umma ya tsaya. In al'umma ba ta yadda ba ai shaida aka ji daga bakin su ta fita. To muna addu'a ya mana maganin su, Allah ya tsare mu daga sharrin wannan mummunar ƙungiyar da al'umma da take tasarwa, Allah ya mana maganin su, Allah mai da mai aniyarsa kuma.
To ba damuwa malam, duk da dai yau maudu'in namu muna magana ne dama akan abin da ya shafi darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kira zai kawo mana aya da take magana akan daraja da kima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Dan wasu a tunaninsu idan an ce darajar manzon Allah kwata-kwata ba a magana Qur'ani, sai an je wajen waɗansu littattafai, a nan ne ake samun daraja da kima ta Annabi Muhammad ba cikin littafin Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne malam, dai mutum da bai ci Alƙur'ani ko surori ko ƙarshen suratul Hujurat ya ɗauka, ai zai gama ganin ƙarshen girma da Allah ya ba wa annabin sa Annabi Rahama alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya. Muna godiya.
Ina fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan uwa barkan ka da shigowa, sunan ka kuma inda kake kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa sunanka da kuma inda kake kira.
To sunana Yusuf Abdulrahman daga nan Jimeta Yola fadar jihar Adamawa.
Na'am, to kana tare da Sheikh Imam Rashid, kuma maudu'in mu yau muna magana akan darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam, wannan ai in ba cikin Qur'ani ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na samu na dawo da kyar.
Eh gaskiya ne Sheikh, naga kana ta fama wallahi.
An samu jama'a sun zo sun taya mun soyayyar Annabi ko?
Ya ɗan sauka ya ɗan yi haƙuri, muna da ɗan jawabi kaɗan.
To Sheikh, bismillah.
An samu jama'a sun zo sun taya mun soyayyar Annabi Malam Siraj.
Babu inda zaka je ka samu darajoji.
Eh an samu ga wani nan yana bayani. Na'am, muna jin ka malam.
Amma Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sharadi shine yuhibbukum Allah.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To amma kuma mutane sai su ɗauko suna ganin kamar in sun je waje za su samu wayansu darajoji. To Alƙur'anin ɗungurungum babu wata daraja a duniya da Allah ya bawa Annabi sama da wannan Alƙur'anin ko mu'jiza.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Kuma in ka fita waje shikenan sai dai ka je bulbutuwa kawai, amma babu wata daraja ko mutunci ko wani wannan kai duk inda ka je, duk wani wurin da ka je ka kewaya, wallahi za ka samu in aka yabi Annabi sau ɗaya sai an kawo kushewa 10.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma Alƙur'ani daga bakar har nasi duka yabon shi yake yi.
Gaskiya.
Saboda haka ina gaida ƴan uwa na Suleja da sauran jama'an duniya gaba ɗaya.
Insha Allah to.
Da kuma kai ma da kuma shi a Sheikh namu.
Insha Allah.
Sheikh Imam Rashid, su Malam Abdullahi Suleja Liman, da su Malam Lukman, su Malam Zaidu, su Malam Abbas mai karama, su Malam Zailani Kaduna Road, duka da sauran jama'a duk muna ga saƙon gaisuwa sosai.
Muna godiya. Na ga malam ko kai ma dan Suleja ne dai.
Na?
Ko kai ma dan Suleja ne?
A'a, na yi zaman Suleja nan Kaduna Road, tsohon gida nan makarantar Malam Ahmad Yaya.
Na'am, masha Allah. Shi yasa naji kana ta lissafa mun malaman na gaba ɗaya.
Kwarai kuwa, ina nan Adamawa, abin nan Imam Rashid, kamar Malam Abdulrashid, kamar ai kusan mun haɗa malami ma da shi. Malam Lawan Jangwani.
Na'am.
Wannan gidan man Sani.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Allah ya taimaka.
To amma malam, wata tambaya da nake so in miƙa wa Malam Imam Rashid ya bamu haske a kai, malam.
Na'am.
Na ce to wai shin yanzu kamar Bukhari da Muslim da su Turmuzi, wannan siyahu sita, da kuma irin su Jawahirul Ma'ani da sauran littattafai na ɗariƙa. Dukkan su faƙalar Rasulullahi ne a rubuce a ciki. Yaya za a yi ka ware wancan ka ce shi ba ingantacce ba ne, wannan kuma ka ware ka ce wai shi ingantacce ne saboda shi ba a fatin ka yake ba? Wannan kuma bai zama son zuciya ko kuma wani abu daban ba? Tunda shi ma wannan ƙalar Rasulullahi ne a rubuce, wancan ma ƙalar Rasulullahi ne a rubuce.
Gaskiya ne, wannan abin tambaya ne, Sheikh. Kuma ka san akwai wata magana da a Sheikh Malam Yahaya Ibrahim masu suka yake faɗa, yake cewa abun fati ne. Kawai idan wannan kamar misalin a ce majalisa ce irin ta Najeriya, ka san majalisa za a ce akwai shugaban masu rinjaye, akwai marasa rinjaye.
Ni na fahimci wannan magana, tunda yanzu gashi nan yanzu zaka karanto Jawahirul Ma'ani, ga ƙalar Rasulullahi a jiki. A je can shi ma wai a ce gashi nan ƙalar Rasulullahi ne a jiki, sai ka ɗauki wannan ka ce gaskiya ne, wannan kuma ka ce ƙarya ne. To me hikima a cikin wannan? Ba naka bane ya rubuta ko kuma me kake nufi?
Allah ya taimaka. Saboda ƙarancin lokaci dai za a miƙa wannan tambaya taka wajen Sheikh, duk da network yana sauke Sheikh, to amma dai insha Allah zai dawo yanzu.
Kuma duka sun gaba To in ya dawo, da Allah miƙa min wannan tambayan ya bambance mana menene a tsakanin wannan ɗin. Ina fata na yi muku fata alkhairi masu siraci.
Muna godiya.
Aka gaida yan uwa da su gwani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Kuna magana da Muhammad Bargawa, Katsina State Local Government, mazaunin Niger State, Mariga Local Government.
Na'am, kana tare da Sheikh Imam Rashid a wannan gida namu, Malam Muhammad.
Sheikh Imam Rashid da kuma kai mai gabatarwa, ina muku fata na kai.
To yau dan uwa muna magana akan darajoji na manzon Allah. Muna so ka kawo mana wata aya da take magana akan daraja da kima ta manzon Allah cikin Alƙur'ani.
Darajojin ayoyin da suke faɗar da darajojin manzon Allah a cikin Qur'ani, wasu ayoyi ne suna da dama a cikin Qur'ani. Da shi ayoyin da suke magana a kan darajar manzon Allah. Na farko dai akwai wata aya Rabi'u.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Duk wani mutum mai imani cewa
Na'am, dan uwa, kana jin mu? Assalamu alaikum. To dan uwa network ɗin nasa yayi.
Malam Siraji, ina jin volume ɗin ƙasa ƙasa, ko network ne?
Eh, network ɗinsa ne. Kana ji na? Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Malam, barkan ku da yamma.
Barka da dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Sunana Mubarak B Ibrahim, ina kiran ku daga Kano.
Na'am, Malam Mubarak, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillah, kana tare da Sheikh Imam Rashid a cikin wannan shiri namu mai taken darajoji daga darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani.
Masha Allah, masha Allah, har ran ya ƙara fari.
Gaskiya.
Domin duk lokacin da aka ambaci darajojin Annabi, mu mabiya Alƙur'ani, littafin Allah, muna ganin mu muka fi kowa sanin a ina darajojin Annabi suke cikin Ƙur'ani, kuma ga su nan bila adadin.
Na'am. Na'am, gaskiya ne, gaskiya.
Don haka zan ba da nawa gudunmawar a cikin wannan fage da ake nuna soyayyar Annabi a kuma wannan rana da kuma wannan lokaci.
Na'am, masha Allah.
Na farko dai idan almajiran Qur'ani suka mai da hankali suka kula.
Na'am.
Gaba ɗaya shi annabi.
Na'am.
Wato malam ɗan gatan Allah ne gaba da baya.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Ɗan gata ne, iya inda ka tuno lambar ɗan gata to ɗan gata ne. Iya inda tunanin ka za to ya wuce nan.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda Allah da kansa zan fara da wani guri inda Allah yake, ka san a ka'ida idan ka yi wani abu ana so a nuna maka a wannan abin da kai ko ba daidai bane ko wani abu, to sai a nuna maka. To amma sai annabi saboda darajar da yake da ita gun Allah, sai Allah ya ce masa afallahu anka.
Na'am.
Aka fara gabatar da abubuwa saboda matsayinsa da girmansa a wurin Allah.
Tun ma kafin a faɗa mai abin da ya yi na kuskure
ɗin. A cikin darajojin manzon Allah, ka duba cikin sura, cikin suratul Hujurat. Gaba ɗaya farko farkon sura duka an tafi akan wannan, saboda duk mutumin da Allah zai umarci duniya akan duka la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kaga wannan ba ƙaramin gata bane Allah ya haɗa sunan shi da naka.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan haka ga sunan, ana tare da ni?
Muna tare da kai Malam Mubarak, muna tare.
Na'am, to ga sunan da yawa wanda Allah ya ba shi kariya, ya nuna ma duniya cewa shi ɗan gatansa ne. Ya ce, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi kuma wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Gaskiya ne.
Ka ga murya fa kadai gaban manzon Allah, ka ɗaga murya kadai zai bata aikin ka. Kuma wannan magana ba wai da ni da kai ake ba, normal kananu wanda muke ake cewa wanda muke ga mu nan dai, to a'a, ana magana akan sahabban da suke tare da shi a lokacin da yana raye. Tun su a wannan kai ka san matsayinsu ba irin namu bane. To su ɗin an ce masu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Gaskiya ne.
Kuma sai da Allah ya ce ya kira wasu ya ce mafi yawan su ba su da hankali, saboda innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Ta kalli wanda Allah ke ba wannan kariyan, wanda Allah ke son sa kamar haka. Amma sai muka gano abun baƙin ciki a wasu guraren ana nuna rashin daraja, ana ƙanƙantar da darajarsa. Wanda abun wani mabiya Qur'ani yana yi mana ciwo, yana ba mu baƙin ciki, saboda in mun yi ƙasa da kai sai kuma cikin suratul Duha Allah ya mutunta annabi, ya nuna waye annabi, ya nuna yana son sa. Da aka zo alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka widraka allazi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Ka gani ba? Da haka kaga saboda rafa Allah ya ɗaga ambatansa duk inda ka ji a duniya ka ce Annabi Muhammadu, magana ta ƙare. Kuma wannan abin da zai baka mamaki, ana magana mafiya girma a duniya aka lissafo mutum 100, to na ƙarshe na duka wanda yake shine kar daga shi sai da aka yi to shine annabi. Kuma wannan bincike Yahudawa ne suka yi shi, ba ma musulmai bane. To dan haka kaga annabi mutuncinsa da darajarsa ta wuce wani ya zo ya kawo wani ɗan ƙazamin littafin sai ya wasu mu da muka san Qur'ani muke leƙa ciki, ba wai muka san shi so sani na wancan kamar izza nake magana ba, a muka fahimce shi haka muka iya gano kaza cikin Qur'ani, malamu suke iya nuna mana, to mun fahimci cewa annabi yana da daraja, shine mafi daraja. Kuma da haka duk wani littafi yana ba wa duniya shawara da zai ci mutuncin annabi, wallahi kowa ya rubuta littafin, komai matsayinsa a gurin Larabawa, kowaye, to a watsar masa da littafin sa, a dawo ga darajojin annabi na cikin Qur'ani. Kaf darajojin suna nan cikin Qur'ani bila adadin birjit. Da haka muna sharrafa kanmu, muna jin daɗi da wannan, muna kuma godiya ga wannan program, muna maku fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa ta lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka alkhairi Malam Mubarak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da taimako, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To kuma ba tare da ɓata lokaci ba, saboda yanayi na lokaci, kuma dama mun so mu ba da minti 20 zuwa 30 ne a gabatar da wannan program. To ƴan uwa, ina ga za mu yi haƙuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, barkanka da shigowa.
Ina gajiya.
Ba gajiya malam, barka da warhaka.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam. Sunanka da kuma inda kake yi?
Hello?
Muna jin ka malam, sunanka da kuma inda kake kira.
Kuna ji na?
Muna jin ka sosai mako insha Allah.
Kuna magana da Alhaji Musa daga Yawunde, jihar Kamaru, Jamhuriyar Kamaru.
Na'am, Alhaji Musa, barkanka da shigowa.
Ya fama da ƙoƙari?
Alhamdulillahi, alhamdulillah.
To, ina jin shirin ku kuma.
Na'am.
Ne ahlus sunna ne.
Na'am.
To, amma na saurari shirin ku kuma ina sauraron duk inda masu aƙidar ku suke, muna ji, muna bibiyar ku.
To, na'am.
Hello, salamu alaikum.
Muna tare da kai, muna jin ka, muna tare da kai.
Yawwa. To, mun ji ƙalubale da wannan bawan Allah Shek Yahaya Masussuka ya bayar.
Na'am.
To, mun gaya wa malamanmu su warware mana wannan hadisai guda 10.
Na'am.
Amma kowa muka gaya masa sai ya ce mu ƙyale su, mu rabu da su mu zaginsa.
Na'am.
Mu kuma wannan zagin ba mu gamsu da shi ba, a ba mu an na ajiye wata 3, wata 3 ya kusa shiga.
Na'am.
So wata 3 nan yana shiga.
Na'am.
Duk malaman karar zan fito na gaya musu gaskiya, na bar tafiya su na komo maganin Alƙur'ani.
To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Alhaji Musa
Ba za mu yadda a raina mana wayo ba, sai dai kullum a zage ku a ke shewa Qur'ani yo ɗin ba ku yarda da annabi ba. Mu kuma mun ji kun fi su ma yarda da annabi saboda kuna kare mutuncin annabi ne.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Saboda haka yanzu muna jira su waɗanda suke sauraron mu, akwai waɗanda za su ji murya na. Ni ne Alhaji Musa daga nan Yawunde.
Na'am.
Za su ji murya na kuma sun san ni ne, ko su fito su kare wannan hadisai guda 10, su faɗa mana ayoyin Alƙur'anin Allah wanda suka fassara.
Na'am.
Ko in ba su faɗa ba kuma daga yau babu mu babu su, Bukhari da Muslimu da nake da shi a gida.
Na'am.
Ba dan ina tunanin zan duba na fahimci wani abu ba, in na je masa turka masa wuta.
Subhanallah. A'a, ka aje, akwai makami ne wannan. Zai zamanto idan mutum ma ya karyata maganar da ka kawo, sai ka buɗe ka nuna masa, ka tabbatar mai da ayar Qur'ani ga ayar da ta karyata wannan hadisin. Ka kawo ayar da ta gasgata shi.
Yawwa, shi ne dalili, amma yanzu ni a fahimtar mu mun gane ku kuke kan gaskiya, wannan abin duk kararai ne aka shirya wa manzon Allah.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, ba su da alaka da shi, bai san su ba, bai san daga inda suka fito ba.
Da haka mu muna neman hujja ne, muna neman gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba muna neman a kai mana kariya ba ne, ba wanda zai ba da aljanna sai Allah.
Na'am, Alhaji Musa, ka ce kai ka kusa
Malamai su fito su ba da amsar hadisai da masassuka bayar baya 10, biyar a Musulmi, biyar a Bukhari.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Alhaji Musa.
Idan ba su fito sun faɗa ba, mu ma da ni da tawaga na duk na gaya wa iyalai na ma duka za mu koma Qur'ani, ba ruwan mu da wannan iskanshin.
Masha Allah, masha Allah. Ai ko sai
Da fatan ku huta lafiya.
To ma Allah ya taimaka, Allah ya tsare Malam Alhaji Musa daga Yaounde.
Allah ya saka muku da alheri. Amin, amin.
Muna fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan Shek, kaji wani Alhaji Musa daga Yaounde, kaji saƙon da yake ba mu
Na shigo na samu dan uwa Alhaji Musa daga Yaounde yana mana bayanin cewa to shi ma fa sauran kirsi ya yi ritaya. To daga bin hadisan munkirai masu ƙaryar sunna.
Ya ce shi yana bibiyar malamanmu, yana bibiyar malaman Izala. Ya ji ƙalubalen da Sheikh Yahaya masu suka yi na cewar ga hadisai 10 a kawo ayoyin da suke fassarawa. Ya je ya samu malamansa, duk malaman da ya samu ya gaya musu, ya bin su bayani, sai dai su yi zage-zage su ce a rabu da mu, ai mu batar da mutane muke. Ya ce to kuma ya gane cewar mu ne muke akan gaskiya. Ya ba su wa'adin wata 3, in dai ba su fito suka kawo ayoyin da waɗannan hadisai guda 10 suka fassara ba, to shi ma zai yi ritaya, da shi da tawagarsa gaba ɗaya za su dawo su bi Alƙur'ani zalla, saboda a nan gaskiya
take. Ina maka albishir cewa wannan amsa Ko shekara 1000 ka ba su ba za su iya baka ita. Saboda haka tun yanzu ka yi ritaya kawai ka dawo ka zo ka bi Qur'ani da kai da jama'ar ka baki ɗaya. Zai dai a bayanansa na fahimci ya ma bi Qur'anin, kawai dai yana musu kara ne zuwa wata 3, saboda ya riga ya fahimci inda gaskiya take. To saboda haka Allah ya kara tabbatar da kai akan gaskiya, muna tare da kai. Kuma insha Allah wata ran kai zaka gayyato mu mu zo mu yi wa'azin ƙasa a Yawunde.
Insha Allah.
Wata ran kai ne zaka gayyato mu zo mu yi wa'azin ƙasa na Qur'ani a Yawunde. Saboda haka insha Allah wannan lokaci ya kusa zuwa. Saboda haka yan uwa musulmai, a gurguje na ji irin gudunmawa da aka bayar, Malam Siraja da yan uwa musulmai suka bayar. Ina ga za mu ɗauraya mu tashi haka saboda lokaci ya tafi, gashi mun haura minti 40.
Eh, gaskiya ne.
Na?
Muna tare ga wani mutum ɗaya, bari mu ɗauki wannan mutum ɗayan kawai sai kai mana ɗauraya mu tashi gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
To a ɗauke shi.
Na'am, ɗan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Ana rada musu daga nan garin Kwando insha Allah.
Na'am, kaɗan ɗaga muryarka kaɗan da sama saboda.
Malam Siraja, network ne, ba na jin ka Malam Siraja. Network ne ko me?
Yawwa. Na'am, kana ji na yanzu?
Yawwa, yanzu ina jin ka.
Na'am. Na'am, barka dai dan uwa.
Fatan wani lafiya.
Lafiya kalau. Muna tare da Sheikh Imam Rashid a cikin shirin mu mai taken darajojin Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani.
Wannan gaskiya ne, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ba da ƙoƙari hikima akan abubuwan da ake yi.
To amin summa amin malam, amin summa amin.
Abubuwa na tafiya yana.
Wace aya ce zaka ba mu gudunmawa da take nuna daraja da kima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, ko kuma dai kawai zaka yi fatan alkhairi ne?
Ni yana kira ne fatan alkhairi ne insha Allah akan shirye-shiryen da ake yi, muna ji muna sauraro kuma muna amfana. Ba ma muka ɗaya ba, hatta wayanda ba su fahimta ba kan su ma masu sauraro suna fahimta gaskiya, kamar yadda mai ɗan uwa ya sauka a yanzu yake bayanin cewar ya ba malaman shi lokaci kamar wata 3 ne, malam yana cewa idan wasu
Eh, wata 3 ya wata 3 ya ba su, kuma ya ce wa'adin ya kusa karewa.
Wa'adi ya kusa karewa, idan ba su zo sun kare littattafan su ba yake cewa zai kuna.
Tabbas.
To akwai ire-iren su da yawa wayanda suna nan suna saurare, suna fahimta, suna zamewa, suna barin masu kai suna.
Wannan gaskiya ne. Gashi kaga dai wannan ba gayyato shi muka yi ba, kawai ya taro ya biyo layi ne kuma ya zo yake bayanin. Ba wai mu zo muna faɗa da baki ba ne ba, muna cewa akwai waɗansu sun dawo tafiya Alƙur'ani. Idan mun faɗa sai ka ga wasu suna zuwa suna ƙaryatawa, ko kuma ka ga mutum akan mimbarinsa ya je ai mabiyin Ƙur'ani ne, yanzu ya dawo ya aje Ƙur'ani zalla, ya dawo ya bi hadisai.
Ai ka san su da sun tashi nasu shirya suke, tatsuniya ce kawai suke shirya, sai a ce ai wai su mai da Alƙur'ani sun fahimci sunna wane, kuma ƙarya ne. Ba wani mabi Alƙur'ani wanda zai fahimci Alƙur'ani ciki da wajensa ya dawo da kuma maƙarya. Ban taɓa gani ba a rayuwata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, babu wannan.
Sai dai in sun tashi shirya ƙaryar su, sai su shirya ƙarya su ce ai akwai wasu mabiya Alƙur'ani sun dawo sun rungumi sunna, kuma ƙarya ne wannan.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah.
Saboda haka muna yi ma fatan alheri.
To insha Allah imam yana jinka.
Allah ya ƙara ilimi da ɗaukaka.
To amin summa amin, amin summa amin. Ina ga shek a ɗauki minti 2 sai a yi ɗauraya.
Sai nake jin kamar Alhaji Hamisu Kwantagora ne, Alhaji Hamisu Kwantagora ne.
Eh, kamar shi ne ko?
Alhaji Hamisu Kwantagora ne ya imam.
Eh, Alhaji Hamisu Kwantagora ne.
Insha Allah.
Allah
Muna muku fatan alheri ya imam.
To masha Allah, duk da network ɗin yana ɗan bashi matsala, amma in Allah da zai dawo ya mana ɗauraya kuma sai mu tashi haka. Zama mun ce za mu ɗan taɓa darasi ne akan darajoji da ƙima na manzon Allah. So da dama idan an zo ana maganar darajar manzon Allah, wasu ba ma sa karkatowa zuwa ga Alƙur'ani. Kwata-kwata an kora mutane daga karantarwa Alƙur'ani, kuma bayan Alƙur'ani shine yake fitar da asalin gwalagwalai da suke nuna soyayya da daraja da ƙima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani littafi da zaka samu ya baka irin waɗannan abubuwan da Alƙur'ani zai baka. Na farko, Alƙur'ani ne ya nuna mana cewar shi manzon Allah sai ka so shi fiye da komai a rayuwarka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Kaga babu abin da ya kai ƴaƴa da mata, to sai ka ajiye ƴaƴanka da matanka a gefe ka ɗauki manzon Allah sannan ka zama mai imani. Abin da yake biye wannan baya shine abin da ya shafi kasuwanci. Ya zamanto a ce kai hamshakin ɗan kasuwa ne, to babu yadda za a yi wannan ɗan kasuwan ya so wannan kasuwancin nasa ya rushe.
Babu gaskiya, babu.
To sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake so wannan kasuwancin naka da kake tattalawa, kake ƙoƙari ka ga ya tafi, kar ya rushe, kar ya lalace, kar ya zamanto kayi asara. To har sai ka aje wannan kasuwancin, ka aje yadda kake son wannan kasuwancin naka a gefe, ka ɗauki manzon Allah ka fifita shi fiye da kasuwancin ka, sannan ka zama mai imani a wajen Allah.
Assalamu alaikum Malam.
Wannan gaskiya ne.
Sannan daraja ta gaba shine kai maganar iyaye ko dangi ko
Ubangiji Allah ya kara mana soyayya kuma
Assalamu alaikum Malam Siraj.
kuma wasu ƴan uwa. Wa alaikum salam shek, yawa sannan ka da dawowa. To Alhaji Hamisu Kwantagora ne yake magana shek.
Ya Imam, barka da dawowa. Ya Imam, barka da dawowa.
Eh, network ɗin yana dan bashi matsala insha Allah.
Allah da
Sai dai za mu yi addu'a nan insha Allah, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba insha Allah.
yana.
Network yana bani matsala kamar murya Alhaji Hamisu nake ji ko Alhaji Hamisu Kwantagora shine?
Akwai zama na Eh, shine shek.
Alhaji Hamisu Kwantagora ne ko ba shi ba?
Eh, shine shek, shine. Eh, muna tare.
To muna godiya sosai Alhaji Hamisu, sannu da ƙoƙari, sannu sannan ka, Allah ya ba da lada.
Assalamu alaikum.
Sannu da shigowa.
Na'am. Yawwa shek, ina ga sai a ɗauki minti 1 zuwa 2 sai a yi mana ɗauraya akan wannan shiri da muka gabatar da yake nuna daraja kuma na ga 'yan uwa
To masha Allah, to muna godiya. Yanzu ina ga a taƙaice Malam Siraja za mu ɗan yi ɗauraya ne mu tashi tunda ƴan uwa sun zo sun nuna mana soyayya. Sun nuna mana tarayya cikin soyayyar Annabi.
Eh, kuma na ni shek, ni abin ya bani mamaki ma fa. Na ga kamar an sosa wa 'yan uwa abin da yake musu ƙaiƙai ne.
Malam Siraj,
Wannan shirin na ga sun so shi sosai.
ina ganin za mu ɗan
In kana ji na shek?
Network ɗina yana tafiya daidai ko?
Eh, muna jin ka, muna jin ka lafiya kalau. Kana jin mu?
Network ɗina yana tafiya daidai ko?
Shakka Eh, yana tafiya daidai. Shek, kana ji na?
Ko ba?
Yawwa, kana ji na shek? Muna jin ka mu, muna ji, ina jin ka.
Ai masoya, ai
Subhanallah. Network ɗin shek kuma ya ɗan tsaya. Shiri kuma suke ta farin ciki a kansa. Za mu ware wani lokaci na musamman, za mu zo da shek a yi zama a yi program mai dogon zango wanda za mu ware awa 1 zuwa awa 1.5 zuwa awa 2 a wannan shiri mai taken darajojin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani, wanda za mu shiga mai nutso a fito da su a ƙara haskawa al'umma, saboda so da dama ko a maluma ko a kusan 'yan uwa mumine, idan an yi maganar darajar Annabi Muhammad, babban burin mutane a ɗauki sira a je a dinga karanto tarihin Annabi, su a ganin su wannan shine daraja da ƙimar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan duka wannan ka gama tattarawa, ba su kai ayar darajar, ba su kai darajar ayar da Allah subhanahu wataala ya nuna mana darajar Annabi Muhammad, ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim ba. Bayan nan Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo wata aya, duk yadda kake da daraja, duk yadda kake da kima a wajen Allah, baka isa ka tafi wajen Allah kai tsaye ba har sai ka bi ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Bayan nan kuma Allah subhanahu wataala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. To kun ga wannan aya ita kadai ta nuna maka komai na rayuwar duniya bai kai darajar kimar Annabi Muhammad ba. Saboda haka shek, na ga an so mutane abin da yake musu kaikai shek.
Sheikh, muna tare? Sheikh, muna tare?
Na, muna tare, Malam Siraj. Ai ina sana na ɗauko topic ɗin, wani babban topic ne a wajen mabiya Alƙur'ani zalla. Maganar soyayyar Annabi a wajen mabiya Alƙur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Mu ne cikakkun masoya manzon Allah, mun watsar da kowane littafi ne saboda tsantsar soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa na ce to bari mu ba wa ƴan uwa dama su ma yau su nuna soyayyar su ga Annabi Muhammad, su nuna ƙaunar su ga Annabi, saboda ƴan uwa na san abin na ran mutane da yawa. Shi yasa muka ce bari mu ba da dama dan a ji irin shauƙin da ƴan uwa suke ciki akan soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tun da lokaci ya tafi gane to yana ta ba mu matsala. A taƙaice zan yi ɗauraya da wani tsokaci akan wani al'amari.
Na'am.
Na ga yan uwa da yawa sun damu akan wani al'amari da ya faru a wajen da muka gabatar da karatu a makarantar a Sheikh Malam Nuhu Rijiyar Lemo, wato na wani wasu mutane da suka zo suka nemi su kawo tsaiko. Yan uwa, ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani bakon abu ba ne, duk dan gwagwarmaya ya saba da wannan. Mu mun saba ganin wannan abin da ya faru, mun saba ganin ninkinsa, ninkin ba ninkinsa, ninke ninkinsa mun saba gani. Saboda haka ba wani abin tashin hankali ba ne, wannan nasara yake nunawa. Nasara yake nunawa wannan. Wannan ya tabbatar mana sako yana zuwa inda ya kamata ya je. Wannan yana nuna mana irin tasirin da da'awar mu ta samu a cikin al'umma. Saboda haka dama tun kafin mu fara wannan al'amari na wannan muhadara mun san haka zai faru. Saboda haka ba wani bakon abu ba ne. Sai dai abin da ya burge ni shine ƴan uwanmu mabiya Alƙur'ani zalla dama ba wanda ya kai su son zaman lafiya a Najeriya. Ba su yi fitina ba, ba kuma su nuna suna da sha'awar fitina ba. To mu dama tsarinmu ne, duk inda muke mu in muka ga abin da bai mana ba, muna shigo da hukuma ne ta magance al'amarin, ta ɗau mataki, ya zama cewa tunda kowa yana da yancin yayi addininsa a Najeriya ba tare da wani ya tsangwame shi ko ya matsa mai ba. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan saƙo ne ga shugabanninmu na mabiya Alƙur'ani zalla daga matakin ƙasa zuwa matakin jiha zuwa matakin local government da garuruwa da ko ina, cewa dan Allah duk inda muke mu zauna lafiya. Kar
Na'am, yan uwa ayi haƙuri, insha Allah Sheikh zai dawo yanzu. Network ɗin yana ɗan bashi matsala ne sosai. Yau a ƙara haƙuri, insha Allah mun kusa mu karkare shirin gaba ɗaya. Zai yi mana ɗauraya kuma za mu tashi baki ɗaya insha Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba. Saboda haka ƴan uwa kowa ya zo da shiri a shirinmu na gaba insha Allah akwai gagarumin karatu wanda zai zamo mai matuƙar tasiri da kuma muhimmanci ga al'ummar musulmai baki ɗaya. Muna fatan Allah ya dawo mana da shak lafiya, Allah kuma subhanahu wataala ya samu dace ya ƙara mana imani. Ina ga kafin shak ya dawo, ina ga bari mu ɗan samu wasu ‘yan ayoyi na Alƙur'ani a mu ɗan saka domin Allah subhanahu wataala ya ƙara mana imani da kuma farin cikin da muke ciki insha Allah.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Na'am. Sheikh, barka da dawowa.
Ina cikin bayani ne to ya mun halin sa da fatan yanzu ana ji
Network ɗin Sheikh dan ba da matsala duk da
Yau barka dai. Na ce umarni daga shugabanninmu cewa duk inda ake a zauna lafiya. Kar wani munkiri mai ƙarya suna ya tsokane ka ka biye mai, kai ba abokin faɗan kowa ba ne ba. A zauna lafiya, a bi Alƙur'ani, kar wani ya wani abu ya dame ka. Mun saba in ka bi tarihin annabawa zaka ga yana cike da ƙalubale da tsaiko da harin magauta da matsaloli irin waɗannan. Saboda haka ba abin damuwa ba ne, kar abin ya tsaya maka a rai. Mu wallahi farin ciki ranar da farin ciki da je gida muna dariya muna komai. Saboda haka babu wata matsala, alamun nasara ne suke bayyana. Wannan ya nuna mun cinye Kano. An gane jama'a? Wannan ya nuna mana mun cinye Kano. Kuma hukuma ta fahimce mu, kuma insha Allah in ma mataki ne mu a hukumance muke ɗauka, ba mataki na gama garin mutane ba.
Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa da Allah, kar a yi cacan baki da kowa, kar a gaya wa kowa bakan magana, kan wani ya tsokane ka ka biye mai, a zauna lafiya a ko ina. Kuma akwai albishir mai girma, insha Allahu wannan rana Alhamis mai zuwa zan shigo garin Kaduna da ƙarfin Allah, zan yi ɗauraya na ƙazantar da 'yan fashin munkirai suka zo suka fesa a Kaduna. Saboda haka 'yan uwa su kwantar da hankalinsu, akwai wanki soso da sabulu na ƙazantar 'yan fanshan munkirai da suka je suka zuba a Kaduna. Zan shigo in wanke ta, in ɗaure ta, in same ta, in kowa in fesa mai kanshi. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa.
Ka san insha Allah
wannan shi ya taƙaice, kowa ya kwantar da hankalinsa, ba wata damuwa bace kuma.
Insha Allah. Na'am, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Network yana ba mu matsala, 'yan uwa a yi haƙuri. Insha Allah a Alhamis ɗin nan mai zuwa muna nan tare da Sheikh a cikin garin Kaduna. Wannan albishir ne da kuma sanarwa zuwa ga sauran 'yan uwa, musamman waɗanda suke a garin Kaduna da kewaye. Insha Allah Alhamis ɗin nan mai zuwa muna nan, akwai gagarumin karatu da za a gabatar a garin Kaduna. To saboda haka muna fatan 'yan uwa za su shirya, musamman al'ummar garin Kaduna da kewaye. Insha Allah muna nan tafe. Wannan albishir ne zuwa gare ku mutanen Kaduna da kewaye. Insha Allah ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa, ranar 9 ga watan 10 shekara ta 2025, in Allah ya da muna nan a cikin garin Kaduna. Akwai a Sheikh Imam Rashid, muna tare da shi. Akwai a Sheikh Malam Abdulaziz, shi ma muna tare da shi. Akwai sauran maluma irin su Malam Abdullahi Mai Fulani da sauran maluma dai, da kuma maluma na nan cikin garin Kaduna. Insha Allah muna nan za a yi ɗauraya. 'Yan fanshon nan da suka je neman fansho da garatuti, to ba su san cewar idan an yi ritaya, idan kai ritaya, to shine za a baka fanshon ka da garatuti, amma in dai ka bari aka yi maka, to baka da fansho. To saboda haka za a je a yi ɗauraya da wannan taron tsintsiya ba sharar da suka yi. Insha Allah Imam, kun ji dai albishir daga bakin Imam. Insha Allah to ku sani kuma ku rubuta ku aje, sannan kuma ku bibiye mu musamman a wannan shafi namu na Muslim Umma a ranar 9 ga watan 10. Insha Allah za mu kawo muku karatuttukan da maluma za su gabatar a wannan guri mai tarin albarka. Saboda haka 'yan uwa a zo da shiri, waɗanda suke garin Kaduna da kewaye su zo da shirin su, waɗanda kuma suke nesa to su bibiye mu ta waɗannan shafuka namu, musamman Muslim Umma Suleja Media Group. Insha Allah za a kawo wannan karatu mai tarin albarka, kuma za a amfanar da al'umma da karatuttukan da maluman za su gabatar insha Allah. To na ga Sheikh bai dawo ba, maybe ko network ɗin bai ba shi dama ba. Kusan dama ina ga abin da zai ɗauraya a kai kenan. Na farko ya ba wa 'yan uwa haƙuri akan wannan matsala da ta gitta, kowa ya san cewar dama akwai wannan a cikin addinin musulunci, dole ne akwai jarrabawa. Akwai inda ma Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewar idan an tafi za a tafi filin daga a zamanin Annabi Muhammad, akwai masu zuwa su tsoratar da masu imani. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Amma abin fa Allah ya ce fazadahum imanan. Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu, mu'minai na ƙwarai su ne waɗanda mutane suke gaya musu, gama garin mutane za su zo su same su su ce innan nasa, lalle mutanen nan kafirai, qad jama'u lakum, sun yi taron dangi domin ku, sun yi muku taron dangi. Saboda haka fakshawhum, ku ji tsoron su. Wannan tsoratarwar da aka yi musu nan take fazadahum imanan, sai wani imani ya ƙara shiga cikin zukatansu. Da idan mutum 10 ne za su fita, kawai sai ka ga mutum 100 sun fito. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan 'yan uwa, ku kwantar da hankalinku kuma ku sa a ranku cewar nasara ce, kuma taimakon Allah dama yana zuwa da jarrabawa kala-kala. To idan Allah ya tashi taimakonka, zai taimake ka ta hanyar da shi yake so ne, ba ta hanyar da kai kake so ba. Saboda haka ina ga za mu dakata a nan sakamakon yanayi na lokaci, kuma ga Shek bai dawo ba, duk da dama mun riga mun zo ƙarshen karatun namu. Saboda haka muna wa 'yan uwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da kowa da alkhairi, kamar yadda muka faɗa kuma muka san. Insha Allahu a ƙarshen wannan karatu namu mai tarin albarka Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu wannan rana Alhamis, za mu ƙara sakin sanarwa kuma da yanda za a je a gabatar da wannan karatu da lokaci da kuma time insha Allah. Saboda haka muna wa 'yan uwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara taimakon mu, ya ba mu sa'a, ya ƙara mana imani, ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
سيذكر من يخشى.